Ina son ku lura da wannan magana. Da aka nesanta malamai, in aka cutar da su, aka kashe su, aka hallaka su, walidhalika intashara al-jahl wa amma al-fasad, jahilci ya yadu, barna ta game ko ina, ko ina ya zama barna ake. Fajamadatul uqul, sai hankula suka daskare, kwakwale suka daskare. Ina fatan kun fahimci daskarewa ƙwaƙwalwa shine baka tunanin wani abu fa na ci gaba kawai. Yanzu ku dubi 'yan matanmu, me suke tunani? Su shafa man shafawa, su rinka kanshi irin yadda waɗannan karuwan 'yan matan suke. 'Yan matanmu na Islamiyya nake nufi, 'yan matan masu hijabi da niƙabi. Idan ta cire hijabin ko, za ka ga irin kayan waccan karuwar ta sa. Dubi matan aure, tunaninsu yanzu shine tunda dai irin wannan shigar ce take fusgan mazajenmu, mu ma bari mu rinka yi, amma a cikin gida. Za mu zo mai magana wannan yana daga cikin bala'in wannan jumudin, shine saboda daskarewa, hatta ado, hatta ɗabi'u, hatta aure, hatta walima, hatta komai. Kun koma yanzu hatta riƙe handset, musulmi ba zai riƙe handset ya magana na abin, a'a, yana duban yaya ne arna suke, yadda suke, wai yana burge shi, saboda yanzu yana ganin su ne suke da izza. Tafiya yanzu, tafiya, na rantse da Allah, yanzu tafiya irin ta arna da yan iska ake koyo, wai ana ganin ita ce take burgewa. Mutum yana tafiya yana wani burtsuna duwawu, yana wani babban karewa kamar wanda yake gwami. Komai wai nasu ne yake burgewa. Me yasa? Saboda mutuwar ƙwaƙwalwa. Idan kwakwalwarka ta mutu ko, komai baka iya yi, sai dai abin da wani sai ka kwaikwaye shi. Da za ka samu na kirkin, to shi ma na kirkin tare kwakwalwarku ta mutu.